Shiga wata kwarkwada, mu hita nan, mu hita nan, duk inda muka ji sautin bindiga nan ne muka bi har muka hita Gyallesu. To mun isa Gyallesu misalin ƙarfe 7 can ta yi mana. To shi dai wanda muke tare da shi cikin mu na uku, muna zuwa mun isa nan ne gurin mai karɓar Harisa, irin masu zuwa duci haka, ya ce mana to yanzu tun jiya ake rubuta mutane, yanzu har an kai an bar rubuta mutane, sai dai kowa ya je ya ba da irin tashi gudunmawa da yake iya bayarwa. To mun ɗaga daga nan na shi wanda muke tare da shi cikon mu na uku, shi da nan an ka halbe shi. Nan muka bai nan muka ɗauko shi aka kawo shi nan gidan Harisawa. To muka wuce kawai dutsen ɗina wasu ke jiha, kuma ko kayi jiha ba kai za ta yi ba. Masu ƙwarorin danƙuna ne ke halbe, wasu ma sun san kakkaɓe haka. Sunan dai sai an yi musu kabbara, sai sun ɗan razana, sai sun tahi sai su dawo baya, sai sun tahi su dawo baya, sun tahi su dawo baya. Wuta kawai suke yi, ba babu ƙaƙƙabtawa. Sai sun tahi su yo baya, sai su jeho wannan gurnak ɗin mai ƙara, sai wasu ma su ruɗe su rasa inda suka yi. To wanda suka kama muna haka har aka kai duk inda wani mai wanda ke riƙa sifika ya ba mutane slogan su amsa, sai su yi saitin shi su halbe shi. Haka suka kama yi har zuwa misalin ƙarfe 2. Bayan ƙarfe 2 suka ƙara wasu suka ƙara zuwa, sannan ne suka zo da wata tanka, wata babban mota ce mai watsu buluka da yawa, don an ce tana harbi bullet kusan 500 kai tsaye da za ta watsu su. To mun ka ga dai sun yi ƙarfin mu, saboda lokacin tun da safe an riga an kashe kumandodin da za su ba mu indirection, wanda za su ce a yi nan a yi nan, kawai yi na ɗina aka je yi. Ba mu da ƙarfin da za mu tunkare su, in sun halbo dole sai dai a kwanta. Marici ya ƙara yi har misalin ƙarfe 4. Ko da dai ƙarfe 4 ta yi, to ƙwarori na annan kawai abin da sun ta ba su dama kawai su ɗiyo shi, kawai sun kai tahowa suna halbi babu ƙaƙƙabta, sai sun kawo nan daidai junction ɗin shiga nan kwanan nan da za a yi a gidan malam, sai sun kai tsayin suna nan, sun kai tsayi, sai sun ɗan lalleƙa su halba su dawo, sai sun kai kira, wata tanka ta ƙara zuwa, tana zuwa sai ta zagayo ta baya. To zagayo wanda ta yi ta baya, sai sun haka masu halbo nan su halbo nan, wa'yan su su hito, wa'yan su hito, kawai haka sun kama halbowa, kuma sun ka ta tahowa sai da sun kai sun ka game da wa'anda sun ka taki da wa'anda sun ka halbe, haka nan sun haka mai. Mu kuma lokacin ko da sun ka riga sun kawo, muna ɗaukan mutane muna sawa nan cikin nan gidan malamai ne, don wannan wurin ya riga ya cika, gidan Harisawa ya riga ya cika, nan wannan gidan malamai da kuma ya cika, ɗakuna na gehe gehe kuma duk sun cika. To lokacin na zo nan sai na gan ina wani an ɗan hannunsa kaɗan zai yi da ƙillewa hakan ga, sai ya ce in samu masa ruwa, kuma na riba ko ina babu ruwa. To yana dai ina kwance, sai wani ya ce min ga ruwa a bashi, sai wani ya ce kuma gara a bashi, dan an bashi yana dokewa kai tsaye. To lokacin ina tattalin in tafi na sai ga su kuma in hito inda gate nan, to ga sun riga sun kawo suna halbuwa, sai dai muka kwanta haka, kuma na riga kaina ya yi da kai cikin ɗakin. Sai sun ka lokacin sun ka taho, duk waɗanda sun ka suke da sauran rauni sai suka aje bindigogi kawai, yuƙaiƙai da sauran adduna su sun ka ɗauka. In kana da sauran rauni da yuƙa za su kama saranka sai ka yi da mutuwa. Su kuma waɗanda annan cikin ɗakin da waɗanda suke suna da sauran rai, sun san akwai masu rai nan ɗakin da na ida kaina ya ida kai ciki. To akwai wasu waɗanda duk wasu kwantawa ina sun kai, sai muka yi kwanci dan dama nan duk wurin gaba ɗaya gawawwaki ne, sai sun ka ida tura gambun ya rufe. To kawai jim kaɗan sai ɗai muka.
Lokacin da aka shigo da shi, an isa da shi na asibitin Hudus. Wannan lokaci an yi lokacin da ya iso, to za ka ga duk wanda ya taho ya diba, to sai ya dai tausaya.
Ina nan lokacin da suka samu na wannan tear gas ɗin mai wuta haka, wuta na tashi yana turo shi. Dama ina da wata coat, wani ka ce mana gada ku yi tari, dan da mutum ya yi tari za su harbe shi. Dan dama suna nan suna dibin su gaushin wani ne ke da rai wurin. To ni kuma sai na ruhe amun ga huskata da wannan jacket ɗin. Kawai kai tsaye sai muka ji suna ta watso wani abu, ashe hetur ne da gas yana ta zubowa ƙasa. Kai tsaye ita wannan gas ɗin, wutar da tear gas ɗin suka fara kunna da nan waje, shi ya fara kama gambu, sai dai muka ga wuta na faɗuwa ƙasa. Kuma su kuma suna nan tsaye, za su ga wanda ya hito ne su halbe shi. Dama shi an musabbabin kunna wutar da sun kai su yi daga nishan wa raye, dan da sun kunna wuta sun ga hannan nan inda suke kwanci, hannan sai da an hato an kalli liƙa musu wuta. An ka to in an ga inda bai kama ba a zuwa ɗibi wuta can a kai da a kunna, sai sun ka rufe ko ina. To ina nan farkon gambu wuta ta Gaggaɓin waɗanda ana har muka kai jikin gina can. Can kusaye kusaye na kuma sagacin suna yi wa harbi. Sai na dawo, to ni dai ko da na fito dai kawai na kama biyo gina ne har na kawo inda gammun. To ko da na kawo inda gammun, Allah ya sa duka takayan ma sun canye kawai. Ko da na ɗan kara gare shi sai ya faɗi, sai na faɗi sama gare shi. Ina faɗuwa na ƙara tashi. To ko da na hito kuma nan duk gawawwaki ne kawai kwance. Na yi tsaye cikin su, kwat ɗin da gare ni bata iya canyewa ba, tana ci da wuta, sai ga wani soja ya biyo, sai ya ce zo nan. In je in ɗaga ƙafa haka sai na yi faɗuwan baya. To faɗuwan baya da nake yi sai ya zo inda nake, sai ya sa kan bindiga yana buguna nan a gaba. Ya ɗora bugu, ya ɗora duka na. To can da ya ga na bar motsi ya shuran haka sai ya wuce. Yana wucewa sai tari ya zo mun, kuma ba zan iya tare tarin ba. To ina tarawa sai ya dawo, sannan ya halbe ni a ciki. Harbin da yake man a ciki sai ya wuce. To can sai zuwa misalin ina ga magariba ta yi. Dama dai duk kwanciya nake cikin gawawwaki, amma sai na ji wata wuta na bugo ni baya hakan ina ɗan jin zafi zafinta, sai na tashi. Tashin da nake sai na ƙara ba can cikin gawawwaki inda ba su kama da wuta ba wajen gehen wata tabarma. Sunan na ina kwance dai har misalin bayan magariba sai suna ta watso wasu ruwa hakan ga. Suna ta watso mana wasu ruwa hakan ga cikin gawawwakin, saboda suna ta watso ruwa hakan ga. Sunan na bayan magariba ta gama sai wasu sun ka taho irin mutanen nan masu caji hakan ga, suna dibin gawar da bata iya ƙonewa ba su caji ta. To jin da nake gidan na juya haka in gani soji na ko ba, sai na ga ba soji na ba, sai na ce ma wani da an na ce don Allah an taimaka mini, ya ce sai ya waiwaya nan ya ce ina aka ɗimi, ni ce nan ne gana. Sai sun ka razana hawa sun ka so mu gudu sun ka tsaya, sai ya ce mi zai ma, ni ce ba ni ruwa in sha don Allah, saboda tun jiya har yanzu ban sha ruwa ba. Sai ya ce in taso mu ina ce ina iya tashi, ni ce awo. Ya ce ta za ka tashi, ni ce bari in gani. Ina ɗaga ina kiran ya Hussein ya Mahadi hannun miƙe tsaye. To dama lokacin abin da ya sa kamin su taho sun tafi su kai gawawwaki, kamin waɗannan su shigo wurin caji su suka kama mu suna sa gawawwaki cikin manyan motoci hakan ga. To amma sun faro ɗauka ne tun da can bakin titi. To kamin su kawo wurin motoci na sun riga sun cika, sai sun ka su kai su dawo. To sai sun ka bar wasu ba'adin sojoji haka gehe, su kuma suna round round going hakan, going round. To sai sun ka shi wannan da ya ce in taso mu je, sai ya ce to ba su gane dai, in sun ka gane ni sun ka gane biyar suna zan yi, to har su kashe su za su yi. Ga in yi gurmanta sai kuma Allah ya ɗauke min gurmanta, na ji kamar ma lahiya ƙalau nake. Sai na bi su mun ka tafi, yana zuwa nan bakin gidansu mun ka shiga, sai ni zauna ya ɗibo min ruwa ga rijiya na sha, ya tafi ya siyo min nutri milk ya ba ni sha haka. To sai ni kwanta, sai ya shimfiɗa min wasu ragan katifa ni kwanta sai da safe. To can da dare dai wasu ƴan uwa haka ba ƴan uwa da sun ka samu sun kuɓuta, amma dai baka dogon motsi. Dan da kayi dogon motsi in ka samu inda ka laɓe sai dai ka yi zaman ka nan. Da kayi dogon motsi za su gane ka dan kewaye suke da shi, kuma duk wata kwarkwada suna nan. To su kuma suna ya samu ya shigo, sun ka shigo, ya ce sun ka ce ya ba su wannan su shigo, sun ka shigo. To nan sun kwana mai za su ga ina kusan su 10, 11. Sai irin misalin lokacin da ake tashi sallar asuba, saboda shi da abokani ne, wani aboki ne na nan sun ba su wasu a canza musu takalma, wasu a canza musu riga, an haka mashi su mutum biyu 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 kamar dai masu fita sallar asuba hakan ga. Haka ne ya hishe su gaba ɗaya. Ni kuma sai da safe sai na ba da, ya ce min to ni yanzu ya za a yi, sai na ce to bari zan ba da, akwai number da aka kai na zan bashi, sai na bashi number baba Malam Yusuf. To yana kira ya ce kai ne baba Mahadi? Ya ce awo. Ya ce to Mahadi na nan inda muke. Sun haga magana, ya ce to za a turo ne ya taho ya ɗauke shi. Nan ranar Monday, ran Talata sai aka ce to akwai ƙanin babana nan ta zai zo ya ji da ni. To dama nan kwarkwaɗar da muke mashin bi shigowa. Ƙaramin mashin ɗin ka shigowa ko keke napep ba ta iya shigowa. Sai ya ce to amma akwai in mun kewaya akwai wani gidansu, wani gida nan can gaba ne akwai inda mota ke bi da sauran abubuwa haka. To ina nan sai muka taso na ya kawo ni nan wani wuri na ɗan yi zaune hakan ga. Ina zaune tun da safe muna jiran ya zo har bayan la'asar bai zo ba. Can bayan la'asar ina nan zaune sai na ji sauti an kira ni an ce Mahadi, kuma sai na ji kamar ɗumin shi. To dama ya ce min in shi ya taho ga hanyar da za mu bi nan dan akwai inda za a keke napep zai shigo ta nan. To ni kuma jin da ni an kira ni kawai sai na tashi na bi ta nan. To ashe ina zuwa nan ashe guntuwan gina ne. To guntuwan gina na cimma kuma wurin mutane na an taru kamar ana cin kasuwa. Wasu ma damu da abin da ake ba, kamar ana cin kasuwa suke wurin. Ina isa wurin sai kowa ya wuce kaina ga ɗan shi'a nan a kashe. Wani na kiran ku ƙyale shi ga sojojin ya ja. Sai wani ya ce wallahi sai an kashe shi. Sai wani ya ɗauko dutse ya jeho min bai saman ba. Wani na tare shi, wani na taririya ta yi yana cewa in yi sauri in wuce.
Kuma lokacin Allah kuma ya ɗauke min gurmanta haka, ni kiwayo ina zuwa sai na duka na biɗa babu wurin da zan duka inda zan ɓoye musu hakan ga. Sai na zo na inda in na ga wasu toilet guda uku, sai na shiga na farkon. To ina duka saboda kowa leƙo yana ganina, kuma in na tashi ina suna iya ganina. Kawai sai dai na yi duƙe na yi addu'a, ina yin addu'a kawai na yi zama na hakan ga. To nan suka kama yawo su yi nan su yi nan, har wasu ka taho wa inda nake, duk Allah ya ɓatar da ni gare su, babu wanda ya gani ni. Su sojojin suka ce to mun san dai yana gidan nan dan bai hita ba, dan haka muna nan. Nan suka yi ta zama, ina ga har duhun magariba ya kama ni ban hito ba, kuma wani hakan bindiga ta sai ya kama ya taɓi ni daga nan gaban toilet ɗin, amma duk babu wanda ya gani ni har duhun magariba ya yi, suna zage-zage, ko da dare sai mun dawo neman ka. Sai soji sun ka wuce, magariba ta kama, na hito na koma can gidan wancan ɗin. Da safe sai shi ya tafi, dama ya kira shi ya ce yanzu ban san inda na gane ka ba, kuma shigowa shi ne yanzu haɗari na gare ni, a in akwai da za a yi ku ɗauko shi ku taho da shi nan Kwangila ɗin. To iyaka sai ya je da mu keke nape dama da shi da abokan su shidda, sai aka na tattako na shiga keke nape, sai suka kakkare ni haka nan mutum biyu da mutum biyu can ma gaba haka nan suka kakkare gehen direba, kuma aka rufe ni da bargo haka. Muka zo nan Kwangila, ya kira ya ce to gashi nan ya zo, sai ya ce to kuna ina? Ya ce kuna wuri kaza. Sai sun ka taho, ya ce ni na? Na ce awo ni na. Ya ce kai na mari? Na ce ni na. Sai mun ka wuce can Kwangila, can gidan wancan wani magaji na da annan Kwangila. To nan muka zo, sai muka zo na hito, ya ce a riƙa, na ce a bari ina iya tafiya da kaina. Ni na shiga da kaina cikin ɗaki kuma na fito da kaina. Lokacin da yake duk gaba ɗaya tuwafi na sun ƙone, yake kuma duk kayan roba ne ga sauran ƙaramin wando ɗaya bai iya ƙonewa ba, ko shi duk ya mammaƙe hakan, kuma in an ɗago shi za a yankewa sai fata ta taso gaba ɗaya. Hakan dai an ka yi dabaru duk an ka cire shi, sannan aka sami wata babbar riga haka, sai aka samu mana shatan mota da Haris muka zo sai nan Udut. Muna zuwa Udut, kuma zuwan mu Udut dai tun ranar Laraba ina ga za a kai kusan ina ga har ma zuwa Juma'a. Duk ina iya sauka, ina iya saukowa da saman gado in kuma hawa lafiya ƙalau, sai dai lokacin da aka yi aikin ne sai jikin ya canza ma.
To haka dai aka sai suka maishe mu wani wuri, suka ɗauke mu daga can suka kawo mu wani wuri nan bakin garka, wanda yake duk wanda aka kawo nan to yana kusa ga a sallame ya tafi. To nan aka gama mu da wani wanda ka yi mai motsa jiki, wanda yake akwai wani ƙarhe da suka bashi wanda ya kamata ya riƙa. To har ya ce to ya zan aza hannuwa ne a gado, ma'ana nan sai zan sun miƙe. To haka ya ci gaba da yi. To shi kuma wannan ɗin sai ya zan ya kasa tahowa, yadda zan ni yaka cewa a zan motsa mai ƙafafu da hannuwa, ko yaushe ana motsa su, ko yaushe ana motsa su. Ita Bature in ta saka sai tana yi mai nasiha cewa idan ba ka motsa su to kaga in ka warke baka unhwanin komi, babu daɗi. Take cewa saboda haka motsa su shi zai sa idan ka warke zan kana iya tahiya kuma kana iya wani abu wanda ya kamata ka yi. To haka bai aka ci gaba da ta yadda al'amari har ya kasance dai ran nan sun ka ce